Amma a hujjojinmu na shigar da ƙara, na farko akwai magana cewa hukumar zaɓen gaba ɗaya ma bai kamata da da shi ɗan takararsu, wato gwamnan Kano a yanzu, bai kamata ma ya zama cikakken ɗan takara ba, saboda baya cikin rijistar da suka tura wa hukumar zaɓe. Kasancewar doka ta buƙaci, musamman sashe na 77, cewa duk jam'iyya ya zama wajibi ta tura rijistar ta hukumar zaɓe kwana 30 kan ta gabatar da zaɓe na fidda gwani, wanda kuma rijistar da suka tura hukumar zaɓe ba sunan shi a ciki. Muka gabatar wa kotu wannan rijistar, kuma ta tabbata ba su, saboda rijista ce wadda INEC ta bamu ita bayan ta yi hatimi cewa ingantacciya ce daga wajensu. A ɓangaren su, iya ƙoƙarin da suka yi, sun kawo wata rijistar ne daga baya, suna cewa sun ƙara turawa hukumar zaɓe wata rijista da suka kai ta a April na wannan shekarar, wanda kuma dokar ga abin da ta ce. Na farko kenan. Na biyu kuma, lambar katin da take jikin wannan fom ɗin da muka gabatar wa kotu nashi da ya cike lokacin takara ya bambanta matuƙa da lambar da take cikin wannan sabuwar rijistar da suka tura. Kaga dalili na uku kenan. Sannan abu kusan na biyu dangane da ground ɗinmu shine maganar ballot papers, cewa ba sa hannu, ba stamfi, kuma babu date yawanci da aka zaɓi jam'iyyar APC, jam'iyyar NNPP da ita. Kuma mun gabatar wa kotu wa'annan ballot papers ɗin, wato ƙuri'un kusan 160,000 da wani abu, mun gabatar wa kotu kuma kotu ta karɓa. Kuma abu ne dama sananne, in ka gabatar wa kotu hujjoji na rubutu, baka buƙatar ma ka kawo shaida da zai magana a kansu. Saboda me? Saboda takardun sun tabbatar da abin da kake cewa. Ka ce ƙuri'a ba halattacciya ba ce, kuma gashi ta tabbata, ba signing, ba stamp, babu kwanan watan da aka yi zaɓen. Wannan shi ne. Sai abu na ƙarshe dangane da maganar zaɓen ma bai kamata a sanar da shi ba. Mun gabatar wa da hukumar zaɓe form EC40G, wani form ne da ita hukumar zaɓe take cikewa in an sassoke zaɓe, wanda yake tabbatar da ta yi cancelling zaɓe na guri daban-daban daban, wanda sai da ta tabbatar ta yi cancelling zaɓe na ta yi cancelling ƙuri'a ta kai 270,000 da wani abu, kuma INEC ba ta yi musun wannan ba. Sannan kuma mun gabatar da hujjoji shi ma dangane da wannan. Kuma kowa ya sani, abu ne sananne, a zaɓen ma da aka yi a rana ɗaya aka yi na gwamna da na 'yan majalisu. A dalilin abin da ya faru an soke na 'yan majalisu kusan local government 15, amma kuma ba a soke na gwamna ba, kuma a dalili iri ɗaya. Yanzu shi yasa muka gabatar wa kotu gaba ɗaya hujjojin da kuma kotu sai ta duba kai abin da za ta yi na adalci. Wannan shi ne.
To madalla, mu gode.
Wallahi in dai ba su ba mu haƙƙin ba, za mu buɗe aiki mu faɗi yadda aka yi. Dan me zai ba mutane 500 500? Wasu za mu ce 500 500.
To amma
in dai ba a zo mu abin da aka ce za a yi zanga-zangar lumana. Na je neman mutane da ƙauye na ɗebo, tun da ka sai mutum ya ɗan fito ɗan nemi na miya, tun dawa harkar noma ake yi. In muka fito da mutane.
Dan Allah sai ku biyo mu. Dama idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun jiyo tsohon kwamishinan raya karkara da birane Musa Ɗan Ilyasu mai dubin hangen nesa ya ce Kwankwasa sun shirya yin zanga-zanga da nufin tada ƙura a Kano dan nuna duniya cewa kotu ba za ta yi musu adalci ba tun kafin a yanke hukunci, saboda tsarinsa da suka saba kenan. Wasu na jin a wancan lokaci al'amarin kamar almara, amma bisa ga mamaki sai ga sun fito, wanda ba tun yau ba sun daɗe suna kwasar kajin kaza mai kyau suna zuba mata gunya babu ruwansu. Ko da ke dai an ce a wannan rana sun yi ɓadda bami wajen aje jan kakin da suka saba sakawa a kansu, amma dai da yawa an ce a cikin wancan hoto na zanga-zanga an gane da yawa daga ciki 'yan Kwankwasiya ne usul, musamman a wannan rana da a yanzu wani wanda ya ce min shi ba Kwankwashe ne ya kira ni, amma dai ya ɓoye lamba, ya ce ya zaɓa ya kira ni saboda na yi ƙaurin suna wajen kwanzagwari da ɗaga sauti idan an yi zalunci. Wani jigo a Kwankwasiya a Kano ya ɗebo su, sun ɗebo mutane a yi zanga-zanga, amma dai a ƙarshe an kasa biyan su kuɗaɗe kamar yadda ya kamata. Da haka ya ce ya kamata wancan mutum ya ji ya gaggauta ya ba su haƙƙin su kafin kekensa ya koma kwama.
Yau barka, ina magana da Daily 24 ne.
Eh, nan ne, da wa nake magana?
Ina tafi da wani sako ne mai muhimmanci.
Na'am, Allah sa dai na alheri ne.
Na alheri ne. Da farko a fusace nake, amma na ƙasar zuciyata ina so in faɗa duniya ne ko in jan kunne wani jagoran Kwankwasiya namu a cikin birni. Ya samu mun ɗebo mutane da ƙauye, mun ɗebo su akan cewa za su yi musu aiki, yau za a yi zanga-zangar lumana. Za a ba kowanne ɗaya daga cikin wanda za a ba shi ₦3,000 3,000. Amma gashi ya zo ya tara mutane a bakin Audu Bako Sakatariya. Mun tafi an je an yi duk abin da ya kamata, amma ya ƙi zai ba mu hakkin mu. A ƙarshe abin da muka iya samu a lissafin da muka biya wahala ma kowa ya samu 500 500. To ina so a saka wani abu a zuwa duniya. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, in dai har bai zo ya ba mutane hakkinsu ba, wallahi zan faɗi sunansa, zan kama sunansa.
Zan faɗi inda muke wannan abin da muke da shi, tun daga da muke da su sun sani, sun san na sani wallahi.
To amma kai wannan ba zai zama abun kunya ba a ce kana kwashewa tafiyar tako baya tun kafin a yi nisa?
To ai shi sa na ce ba ni shi zakada ne, kowa ya sani, shi ya san yadda muke da shi. Saboda haka wallahi in dai ba su ba mu haƙƙin ba, za mu buɗe aiki mu faɗi yadda aka yi. Dan me zai ba mutane 500 500, wasu za mu ce 500 500.
To amma Eh, amma abin tambaya shine, ku me aka ce ku fito ku yi ne wai?
In dai ba a zo. Mu abin da aka ce za a yi zanga-zangar lumana. Na je neman mutane da ƙauye na ɗebo, tun da ka sai mutum ya ɗan fito ɗan nemi na miya, tun dawa harkar noma ake yi. In muka fito da mutane, mun yi alƙawarin su za mu masu naira 2,500 500, mu ko za mu karɓi 3,000 3,000 a hannu. Amma yanzu ka 500 ma ta ƙi tubo hannunmu, 500 500.
Ce kun alwannan saboda ba a ga mutanen da jahula ba kamar da aka saba gani, anya ko 'yan kwankwasiyar ne?
A yau dama kuma wani ai ka san formalities ne. Kuma sannan ya ce kan fito da jajayen hullan mu. Tun ai za mu yi abin ne a matsayin irin yan gari, ka gane an ce mu bayyana, amma kowa ya san ra'ayin kowa, kowa ya san me muke yi. Amma su in sun kisa ba mu haƙƙi mu, ai zan ƙara kiran ka waya, wallahi sai na faɗi suna kuma ga hujja da komai da komai.
Dai a wannan rana na hango wasu mata an gama cin kasuwa an koma gefe fi sanye da jan mayafi a wannan rana. Sai dai abin da ban sani ba, zanga-zanga ce ta fito da su ko kuma an fito ne idan an yi barna su kwashi ganima kamar yadda aka yi a baya. Allah da ya.